إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren 8 ga watan Al-Muharram, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444 daidai, wanda daidai da 5 ga watan 8 shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah ta'ala shine kaset na 30 cikin jirgin karatuka da muke gabatarwa na Riyadus Salihina na al-Imam Yahya an-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da azata mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith kaman kullum makaranta ce da Malam Albani gina don cimma manufofin da a wasa da fatan Allah da nufi. A wannan karatu da muke muna yin shi ne a gurguje, ba da tsawaita sharhi da wasu abubuwa ba, fassara ne sai fi da 'yan ma'anoni gwargwadon abin da Allah ya sauƙaƙe. Mun kwana a babul yaqin wa tawakkul. Za mu tashi kan hadisi na shida a wannan babi, inda malam ce as-sadis an Umar radiyallahu anhu qala سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم يقول: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. رواه الترمذي وقال حديث حسن. معناه تذهب أول النهار خماصا، أي ضامرة البطون من الجوع، وترجع آخر النهار بطانا، أي ممتلئة البطون. مالك عن عمر رضي الله عنه، أن سامو daga Umar Allah ƙara masa yarda, ƙale ce سمعت رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ناجي manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, ya ƙulu yana cewa law annakum tatawakkaluna ala Allah, da a ce ku ɗinnan za ku kasance kuna dogaro ga Allah haƙƙa tawakkulihi, iyakan haƙiƙanin tawakkal dogaro a gare shi ɗin. An gane, da ku ga dogaro ga Allah, haƙiƙan dogaro ga Allah ɗin, to la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, da Allah ya azurta ku kamar yadda yake azurta tsuntsu. Da Allah azurta ku kamar yadda ake azurta tsuntsu ko tsuntsaye. Tagdu khimasan, su tsuntsaye suna wayar gari khimasan, wato masu fafakakken ciki, khimas cikin da yake ba komai. An fahimta? Wata ruhu bitanan, da yamma kuma ta dawo cikinta a ciki. Tsuntsu na wayar gari khimas shine ya gado, in aka yi dare ya bacci ya tashi zai wayi gari ne ba komai a cikin, bai da abin da zai karya, bai ajiye wa kowa ba. Idan ya tashi ya fita kuma, to wata ruhu bidanin, yamma in zai dawo gida sai dawo kuma cikin shi cike, kullum kuma haka yake yi. Wannan hadisi rawahu Tirmidhi, Tirmidhi rawaito wannan hadisi, wa qala hadisun hasan, kuma ya ce hadisi ne mai kyau. Ma'anahu, ma'anar wannan hadisi ji Nawawi kenan, tadhhabu awwalan nahari khimasan, tsuntsu suna fita farkon yini ba komai a cikin, damiratal buduni min aljo, wato cikin su sun ɗanfare, ɗanfarewa, Cikinsu ya ɗanfare saboda yunwa. Wa tarju akhiran nahara bidanan, ƙarshen yini kuma sai kaga ta dawo cike da cikinta. Ay mumtali'atal butuni, ma'ana cikinta ya cika da abinci. Ina fatan fahimta. To abin da hadisin yake so kanta da mu a guje, in an fahimci fassarar hadisin, ba yana nufin cewa mutum ba zai je nemi arziki a wajen Allah ba ne. Abin da yake nufi shine kullun yadda tsuntsun nan ya san da cewa in ya fita zai samu. An fahimci wani abun ko? To kai ma ka san cewa in ka fita za ka samu. Yadda tsuntsu yake bai da wanda zai ce ya san wane, ko yana da connection, ko yana da kaza da yake can zai je samu. Kullum in ya fita ina zai tafi? Zai dogara ga Allah ne, Allah zai bashi. To kullum in za ku yi haka kuma Allah zai muku wannan abin. Ma'ana kullum sanda za ka fita ya zama dogaranka ga Allah ne, Allah ke komai din. Kun fahimci abin ko? Ba wai dogaranka ga iyawarka ko kasabinka ko naka ba, ka san Allah ke yi. Sannan hadisin kuma in kula da kyau yana mana mene? Wato akhadh bil asbab. Dan annabi ya ce tagadu za ta sammako, kenan tsuntsun ba zama yake zauna ya jira Allah kawo abincin ba, fita yake nemo. In wa an fahimci wani abun ko? To kai ma din haka zaka fita wajen nema, amma da ƙarfin zuciyarka akan wane? Akan Allah Maɗaukakin sarki. Shine ma'anar hadisin. Allah samu dace. Asabi hadisi na bakwai, an Abi Umarat al-Bara bin Azib radiyallahu anhu ma qala, an samu daga Abu Umara Bara dan Azib, Allah ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya ce, ya fulanu, ya wani, idza awaita ila firashika, idan ka koma zuwa ga shimfiɗarka, idza awaita ila firashika, idan ka koma zuwa ga shimfiɗarka, ma'ana ka zauna zaka kwanta kenan, faqul, ka ce, Allahumma aslamtu nafsi ilaika, ya Allah na sallama kaina zuwa gare ka. Kun gane? Aslamtu nafsi ilaika, na sallama kaina zuwa gare ka, na ba da kai bori ya hau, ma'ana na sa igiya na ba da kai duk sai da kai da ni. Kun gane? Wa wajjahtu wajhi ilaika, sannan na fuskantar da fuskata zuwa gare ka. Wa fawwatu amri ilaika, sannan na fawwala al'amura na gaba ɗaya zuwa gare ka. Wa alja'atu dhahri ilaika, sannan ya Allah na jinginar da bayana zuwa gare ka. Alja'atu dhahri, na jingina, ai asnatu, na jinginar da bayana zuwa gare ka. An fanci fasar wajen ko? Sai ce ragabatan wa rahabatan, na yi haka ina mai kwaɗayi, shine ragaba, ina mai kwaɗayi a wajenka, wa rahabatan, ina ko mai tsoronka. Ina yin Allah na kwaɗayin dukkan ni'imominka, ina tsoron kuma a kamunka ya Allah. La malja'a wa la manja minka, la malja'a ba wata mafaka, malja inda aka je ka ɓoye ana neman ka ba a ganka ba, manja inda za ka tsira ko da mutum gashi na kallon ka bai sai kama ka ba, shine annajat. Kun fahimta? To ba wata mafaka da mutum zai ɓoye Allah bai gan shi ba, ba inda kuma zai je tsire shi to yafi ƙarfin Allah kama shi a nan wajen, shine la malja wa la manja minka, da gare ka illa ilaika, in ba wajen ka ba, da fakaiwar da tsirar da a wajen kai ke ya Allah. Wannan duk tauhidi ne fa, ko jama'a? Yawa. Amantu bi kitabika alladhi anzalta, na imani da littafanka da ka saukar ya Allah. Wa bi nabi wa nabika alladhi arsalta, na imani da annabinka da ka aiko. Fa innaka in mitta min lailatika, annabi ce to idan kai wannan addu'a ka mutu a wannan daren, mitta alal fitra, to ka mutu akan fitra, ka mutu akan aqida ta gari da Allah ya halicci mutane yake so kuma su wanzu akan ta, ma'ana ka mutu akan aqida ta tauhidi, shine mitta alal fida, ay mitta alal tauhidi wal aqida as-salima sahiha. Sai malai ce wa idza asbahata, annabi ce ka wa idza asbahata, amma in ka waye gari baka mutu ba kuma asbahata khairan, sai ka waye gari a hali mafi zama alkhairi. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi Imam Bukhari da Imam Muslim fitar da wannan hadisi din. Wa fi riwayatin fi sahihaini anil Bara, a wata riwaya da ta zo a Bukhari da Muslim daga dai shi Bara kala ya ce Qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata a gare shi ya ce da ni, idza ataita madja'aka, idan ka zo makwancinka, shine madja'a, makwanci, fatawadda wudu'aka lis-sala, kayi alwala irin alwalar da kake in za ka yi sallah. Thumma ja ala shiqqikal ayman, sai ka kwanta a tsagin jikinka na dama. Thumma ja ala shiqqika al ayman, sai ka kwanta a tsagin jikinka na dama. Wa qul, sai ka ce, wa zakara na hawawi, ambaci irin wacce riwaya da ta gabata na wannan addu'a din, Allahumma aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka, zuwa ƙarshen ta. Summa qala, sannan sai annabi ya ce kuma a dai wannan ruwaya, waja'alhunna akhira ma taqul, ka sanya wa'annan su ne ƙarshen abin da aka faɗa daga nan sai bacci. Kun fahimta ko? Kasancewar idan aka zo kwanciya bacci akwai addu'o'i, akwai falaki da nasi, akwai amanar rasuli, akwai rasul, akwai ayatul kursiyu, akwai dai ga sunan. To duk in kai wa'annan, to ya zama wannan addu'a ta ƙarshe zama ita ce ƙarshen magana ka daga nan sai bacci. Jawa kun fahimci wani abun ko? To annabi ce in ka faɗa zaka tashi alkhairi, in kuma ka mutu ka mutu akan tauhidi. To wannan muhallin shahid a cikin wannan shine bayani na mene? At-tawakkul ala Allah. Hatta innal manam tataju ila atatawakkala ala Allah subhanahu wataala. Allah samu dace. الثامن, hadisi na takwas, an Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, daga Abubakar as-Siddiq Allah ƙara masa yarda, shine Abdullah bin Uthman, sunan shi Abdullah dan Uthman ibn Amir ibn Amir Ibn Umar ibn Ka'ab bin Sa'ad bin Taymin ibn Murra bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib al-Qurashi Taymi radiyallahu anhu. Wannan duk dangantaka ce da sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yarda. Wa huwa wa abuhu wa ummuhu sahabatun, shi Abubakar da mahaifinsa da mamansa dukkan su sabon manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, duka sun musulunta. Radiyallahu anhum, Allah ƙara masa yadda. Ƙala ce, nazartu ila aqdamil mushrikina, na yi duba zuwa ga digadigen mushrikai, wa nahnu fil gar, alhalin ni da manzon Allah muna cikin kogo kamar yadda Allah ba da labari. Wahum ala ru'usina, suna kanmu, suna kanmu, sun tsaya a kanmu haka. Kun gane? Ba wai sun fita ba su gansu ba, amma tunda sun tsaya saman kogon, kansu yana saman kogon ko annabi Abubakar kuma yana hango mene? Kafafuwan su mushrikan, amma su Allah bai sa sun gan shi ba. Sai fa qultu, nace, ya Rasulullahi, manzon Allah, law anna ahadahum nazara ta taqadamaihi, da ɗayan su zai duba ƙasan kafar shi, la absarana, da zai gan mu. Fa qala, sai manzon Allah ce da Abubakar, ma zannuka ya Ababakar bi ithnaini Allahu thalithuhuma? Ya Abubakar, me tsammanin ka mutumin bin da Allah ke tare da su? Kana ganin wani abu zai cutar da su kenan? Ba zai cutar da su ba. Ma zannuka bi ithnaini Allahu thalithuhuma, Allah ne na ukun su wajen taimakonsa da gani. Ina fatan fahimta. Wannan mala ya kawo duk ƙara mana mene? Dogaro ga Allah da kuma athiqatu bihi, amincewa da yarda da Allah madaukakin sarki. Ina fata an fahimci wannan abin. Wannan kuma su malamai suna kawo a cikin khususiya ta Abubakar a cikin sahabbai, wanda da shi ne aka yi hijira. Ba wani sahabbai da ya tarayya da Abubakar wajen hijira tare da manzon Allah, haka wanda ya tarayya da shi a zama a cikin wannan kogo din. Allah samu dace. Attasi, hadisi na tara, an Ummul mu'minina Ummi Salama, an samu daga Ummul mu'minina wato Ummu Salama radiyallahu anha, Allah kara mata yadda. Wasmuha Hindu bintu Abi Umayya, sunanta ita ne Hindu yar Abi Umayya Huzaifatal Makhzumiyya, wadda ƴan kabilar Banu Makhzum ne, kabilar su Abu Jahl kenan ko. Radiyallahu anha, Allah kara mata yarda, annan nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tace lalle manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, kana idza kharaja min baitihi, ya kasance idan zai fita daga gidansa, qala, sai ce, bismillah, da sunan Allah nake fita, tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Kaga duk muna faɗan wannan abun, amma ma'anar tana zuwa zukatanmu ko faɗa kawai muke mu fita?
Eh? Ban ji ba. To ga faɗa kawai ake. Shine ka fita shi to ka dogara ga Allah kuma Allah zai tsaya maka. Wa man yatawakkal ala Allah, to in ka dogara ga Allah, Allah zai tsaya maka fa. Wannan ba shakka cikin wannan magana fa. Ba wani tantama, in dai ka dogara ga Allah to Allah zai tsaya maka. Kuma zai maka magani duk matsalar ta tare maka. Allah ya kyauta. Sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika an adilla. Ya Allah Maɗaukakin sarki, ina neman tsari ka tsare kada in ɓace. An fahimta? Shine an adilla, Allah ka tsare daga in ɓace. Kun fahimta? Au udalla, ko kuma wani ɓatar da ni. Adilla bina al fa'il ko udalla bina ala ma lam yusamma. Allah ka tsani kada ni bata, in je in fada cikin halaka da kaina, shine an adilla. In je in fada zinubai da saba maka, Allah ka tsare ni. Au udalla, ko kuma ne mun hanya bata ya batar da ni, ya jefa ni cikin sabanka, Allah ina neman ka tsare, ka tsare ni da haka. Au azilla, ya Allah ina neman tsari ka kada in zame. Kun fahimta? Kada in zame, ba wai zame ka fada ba, kada mutum ya zame wata katobara ta saban Allah. Au uzalla, ko kuma azamar da ni. Au azima, ko in yi zalunci. Au uzlama, ko kuma wani zalunce ni. Au ajhala, ko in je in wauta. Aljahlu huna shine as-safaha. Kada mutum, don aljahali yana zuwa da ma'anar rashin karatu da rashin ilimi, amma yakan zo da ma'anar mene? Wauta da sakarci. Ina fatan fahimta. Don haka au ajhala, Allah ka tsani kada je in jahilci, ma'ana in aikin jahilci, wauta da shirme da abin da bai kamata ba. Au jahala alai, ko kuma ni mun wautar da ban yi ba. Sai malai yake cewa wannan hadisi sahihi ne ko? Hadisin sahihun, rawahu Abu Dawud wa Tirmidhi wa ghayruhuma bi asanid sahiha, wa qala Tirmidhi hadisun hasanun sahih, wa hadha lafzu Abi Dawud. Jama'an fanci wannan hadisin ko? To mahallisha shine annabi kan yi addu'a cewa tawakkaltu ala Allah, na dogara ga Allah. Sanda ka fito ka dogara ga Allah, kuma wannan addu'a sai kai sanda ka fito. In kuma za a fita gida, wata ƙarin fa'ida ku sani shi ana fita gida da kafar dama ne. Duk wanda zai fita daga gidansa to da kafar dama zai fita, ko daga ɗakin kan kai tuzuru ne baka da mata kenan ko baka da gida, da kafar dama ake fita. In za a shiga gidan kuma fa, shi ma da dama ake shiga, ba kamar masallaci ba ne. Masallaci shiga da kafar dama, fita da kafar hagu. Bayi kuma shiga da kafar hagu, fita da kafar dama. Gida shiga da kafar dama, fita da kafar dama. To kasuwa fa? Ina fatan fahimta. Shiga za ka shiga da hagu ne? To da dama ita ma ake shiga kasuwa. To za a fita fa, ita ma da dama. Ina fatan fahimta. To Allah samu dace. Ana Anas radiyallahu anhu qala, daga sa Allah ƙara masa yadda ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce, man qala ya'ni idza kharaja min baitihi, duk wanda ya faɗi wannan addu'a sai karo jimla itiradiyya, sai ce ya'ani idza kharaja min baiti, yana nufin idan zai fita daga gidansa ko in ya fita daga gida. In ya ce mene? Bismillahi tawakkaltu ala Allah, da sunan Allah nake fita, ina mai dogaro ga Allah, la hawla wala hawla wala quwwata illa billah, babu ƙarfi babu dabara sai a wajen Allah. Yuqalu lahu, sai a ce da shi, hudita wa kufita, an shiryar da kai kayi abin da ya dace na dogaro ga Allah da kuma jinginawa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa kufita, sannan an isa maka matsaloli ɗin. Wa wuƙita, sannan kuma an tsare ka. An ba an gane ko? Kufita, an isan maka challenges da suka an isa maka wayannan. Wuƙita, an kuma tsare ka daga sharori za a yi attacking ɗinka da su. Wa tanaha anhu shaytanu, sai shaydan ya nisanci wannan mutumi ɗin. Rawahu Abu Dauda wa Tirmizi wa Nasa'i wa ghairuhum. Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i da wasu karoto wannan hadisi. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ke cewa hadisun hasanun. Zada Abu Dauda, Abu Dauda ya ƙara cewa fa yaqulu, sai ce ya'ani shaytan, sai wannan shaytan din sai ya ce wa ƴan uwansa, li shaytanin akhar, ga ɗan uwan shaytan, Kaifa laka bi rajulin qad hudiya kufiya wuqiya. Ma'ana idan wani shedan ya zo da bai san kai wannan addu'a ba zai giggiwa, sai wani ce mashi kai saurara, ya riga yi wannan addu'a ta fita ma gida. Ya ka iya da mutumin da an kiyaye shi, an tsare shi, kuma an tsare shi daga abin nan. Da haka sai zama shedan kana da kariya akan wannan abin. Allah sa mu dace. Wannan addu'a gaskiya tana falala, mu kuma kiyaye ta mun gai, kuma ko sau nawa ka shiga gida zaka yi, sanda ka fita haka zaka yi. Wa ana Anas radiyallahu anhu qala kana akhwani ala ahadin nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Daga Anas Allah ƙara masa ya dace, akwai wasu ƴan uwa guda biyu a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana ahaduhuma ya'ti nabiyya sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Ɗayan su ya kasance yana zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal akharu yahtarifu, ɗayan kuma yana can yana nema. Shine al-ihtiraf, al-hirfa shine bida. Kun fahimta ko? To ɗayan yana zuwa bida, kwadugo ne, aikin hannu, yana zuwa da neman kuɗi. Ɗaya kuma fa yana zuwa koyon karatu wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ƴan uwa ne, wa da ƙani ne ko ƴan baffa suke dai, gasan ƴan uwa ne. Fashakal muhtarifu akhahu lin nabi sallallahu alaihi wasallama. Shi wancan mai zuwa bida, mai zuwa nema, sai kai ƙarar ɗan uwan shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar ya kenan, wane sai dai jira ni je nemo, ni ne cike in samo, sannan kullun shi ba zai ɗau wani ƙoƙari ba. Ya kamata an ga fita kasuwar da shi, in an samu faskare a ringarwa da shi. Kun gane irin kukan ko? Shine kukan da kai, shine annabi ya ce da shi mene? Fa qala, annabi ya ce la'allaka turzaqu bihi. Ka sani ma ko in ka fita samun da kake sakamakon shi ne ake azurta, ake samu maka, ake baka, kake samu. Kun gane? Wannan da kake ganin cewa kana ɗaukar nauyin shi ɗin, kake ganin ya zama ci ma zaune, baka sani wataƙila sakamakon shi ne Allah ka je yake baka. Kana datsewa sai Allah ya datse maka. Ina fata an fahimci wannan abu. So kaga dan haka jama'a mun ringa cewa wannan abun alkhairi bai cutar da dukiya. Wa'annan ƴaƴa da mata da Allah ya ba mu muke ɗaukar ɗawainiyar su, wallahi wataƙila wata rayuwar taka da kake mai kyau sakamakon su ne. Ina fatan fahimta. Eh, hala ɗan baffanka ko ɗan uwanka da kake ɗaukan kuɗin makaranta kake biya masa, kana ta samun promotion, kana gan cewa shi ya ƙi ƙoƙari, mai yiwuwa sakamakon shi ne Allah ke baka wannan promotion ɗin, kake samu wannan arziki ɗin. Ina fatan fahimta. Tunda abin da yake ba ya zama cewa zaune ba ne, yana zuwa koyan karatu wajen manzon Allah. Ashe akwai abin da yake kenan. Abin da yake ɗin nan, kai da kake ganin kana sana'a kake ganin kamar wani abu ne, shi ma yana wani abun fa da kai ma kana buƙatar shi. Yadda yake buƙatar kuɗinka da ka je ka nemo, kai kuma za ka buƙaci karatun da shi kuma ya koyo wajen manzon Allah. Ashe vice versa, amma ba a yi nazari ba ne. Shi dai yana ganin yana da falala kyau akan wannan. Jama'a na fata kun fahimci wannan abun. Don haka wani lokacin masu rauni in ana taimaka masu sai Allah ga ɗauke bala'i na kawo arziki a bayan ƙasa. Amma da zarar kuka ce ba ruwanku da masu rauni a cikinku, ba ruwanku da marayun cikinku, ba ruwanku da zawarawan da ke cikinku, ana faɗin bazawara ne saboda galiban takan zama ta rasa galihu ne bazawara, abin tausayi ce ita. Domin budurwa tana hannun babanta, wanta zai taya ta, sabulinta baban zai kawo, kuɗin ɗinkin sallah, komai baban zai yi, wanta yi waye ko waye, ko ba haka ba? To wacce da ta aure an sare ita, an fidda ita gandu, yanzu ta dawo gidan, ana ganin ƴar kari ce yanzu ita, me ma ya kawo ta gidan? Ina fatan fahimta. Sannan kuma an tashi budget, ba a budget da ita. Yanzu miji ba zai bata ba tunda sun rabu da ita. Ita ba ya gare ta wanda su mata wannan hidima ba, in ma ƴaƴan ne sun zama mata nauyi kuma. Kun fahimci wannan abin? Da haka sai ta zama wata kamar wata ratayya tana cikin abin nan. Shi yasa musulunci ya ƙarfafa taimaka masu ɗin. Kun fahimta? Kana da yata mijinta ya mutu, ka ringa taimaka mata. Kana da ƙanwa an sako ta, ka ringa taimaka mata. Dan ba wanda tambaya ba wani abin nan. To mata marayu, mata zaurawa marayu, miskine waɗanda ba su da abin nan, ba su da hali, ku ringa taimaka, sai ga Allah ya hura wa wutar bala'i da ake ciki ruwa. Amma yanzu duka kula, duk waɗannan mutanen da muka lissa abin tausayin nan sun zama abin zargi a wajen mawadatanmu. Haka ne ko ba haka ba?
Wa'annan duka abin tausayi ne abin, amma mawadatanmu suna tausaya musu ko suna zargin su ne? Suna zagin, suna aibata su cewa sun zama jobless, sun zama mutane marasa abin nan, sun zama yulu. Ka gani bai karatu ba, ya ɗauka wai karatun shi ne ba shi abin da yake ciki. Ina fatan fahimta. Ba nan take wa jama'a. In Allah ya ga dama sai ka zama professor ya baka da talauci ko ya baka da wahalhalu, kana samun kuɗin suna zirarewa. Don haka mu ringa taimakawa na ƙasa da mu, mabukata, mu ringa ɗiba muna bara. Amma ji tashi tsaye, tashi miƙe tsaye. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. To mun ƙarshe wannan babi ɗin. Yau malam sai yake cewa rahu Tirmizi, Tirmizi rawaito wannan hadisi bi isnadin sayyid, isnadi ingantacce ala shart Muslim. Ya hatarifu, inda ya ce ya hatarifu ɗin nan, yaktasibu wa yatasabbabu, yana yin kasab. Me kasabu? Shine nema. Wa yatasabbabu, yatasabbabu ay yadlubu as-sabab, yana kama sababin samu, yana fita neman arziki. Shi yasa na muku fassara da Hausar Sakwatawa, yana bida. In aka ce wani ya tafi bida, to ba wasu ƙwace me ke nufi? Kawai random searching ne kawai, ba haka ba? To Allah samu dace. Babul istiqamati, ba mu zai bayani kan daidaituwa akan da'ar Allah madaukakin sarki. So ake in za ka ibada ka fara kakka dina, kuma ya zama aqidarka yadda kake a nan Zaria, idan ka koma Lagos haka za a ganka, in ka koma America haka za a ganka. Istiqama, ka zama kana da kaifi ɗaya, sannan kuma a san mutum a san cinikinsa, inda kake da nan nace duk abu ɗaya ne. Ba kana bara kana karuwa ba, kar kai mahauniya. Kun san mahauniya? Yawwa, baka san ta ba ko babba? Mai canza wanta ba kaman kadangare mai cancanza kala din. Yawwa, to kaga wannan babu istiqama kenan. Ana so mutum ya zama kaifi ɗaya, kuma duk inda yake haka ka zauna gam a san ka, sannan kuma ka ɗebi ibada wadda za ka iya dawwama kana yin ta. Malai ce qala Allah ta'ala, Allah ya ce fastaqim kama umirta, ya manzan Allah ka tsaya gam kamar yadda aka umarce ka. Umarnin duk da aka baka to kayi kuma ka tsaya gam ba kwana. Ina fatan fahimci wannan abun. Malam wannan suratul Hud kenan. Wa qala, Allah yake cewa kuma innal ladhina qalu rabbuna Allah, lalle waɗanda suka ce Allah shine Ubangijinmu, thumma istaqamu, sannan suka tsaya akan wannan basi kwana ba, suka tsaya gem akan tauhidi da aqida salafiya. Muna cewa aqida salafiya ne don mutane su gane ma'ana da mahimmancin salafiya. Mu dai 'yan salafiya ne, ɗaliban Malam Albani. Ina fatan fahimta. Muna ƙara faɗa ba ma jin ƙyama ko a'a, mu 'yan salafiya ne. Aqidar salafiya ita ce muka yadda da ita, ita ce aqidar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da sahabbansa, kuma ita kaɗai muka yi imani idan mutum ya riƙe ta zai tsira da ita. Ina fatan fahimci wannan abun. Amma duk wata aƙida mutum ya faɗa to zai samu kan cikin haɗarin halaka, Allah shi kiyaye, da kuma wasu awa da wanda ba a san abin zai biyo baya ba. Saboda aƙidar da Allah ya ce shine aƙida salafiya. Masu kuskura fahimta cewa salafiya ba ƙungiya bace, ba Malam Albani ne shugaban ƙungiyar salafiya ba, kamar yadda 'yan siyasa suke kallo. Haka 'yan siyasa 'yan PDP da APC cewa 'yan ƙungiyar salafiya wawaye ne. Mu ba 'yan ƙungiya ba ne. In kuna mun ƙungiya ku je can Jama'atu da Nasaru da Izala, su ne 'yan ƙungiya. Ko wannan ba na zagin Izala ba ne kawai ce to kaga irin ta ba ana zagin Izala. Ha, ba zagin Izala muka yi ba. Ina fatan fahimta. Mu dai ba mai da za mu yi wata ƙungiya ba ne, amma ka je kai ta ƙungiyar ka, amma ka taimaki addini da ƙungiyar taka. Amma mu muka ce manhaji da aƙida ta salafiya ce kawai za mu yi. Ina fatan fahimta. Da haka al-istiqamatu akan istiqama da ake so na farko shine kai istiqama akan mene? Al-aqida as-sahiha labudda an takuna idan salafiyatan. Dole ta ma aqida nan kuma ta salafiya. Kun fahimta ko? Sai malai Allah yake cewa tatanazzalu alaihimul mala'ika, waɗannan irin mutane mala'iku suna sassaukowa gare su, suna ce masu Allah ta khafu, suna cewa da su kada ku mutu, ma'ana lokacin mutuwa kenan. Idan kana da istiqama lokacin da ka zo mutuwa ya dan uwa, akwai falala, sai ka ji Allah sai sako da mala'iku suna ga maka magana cewa Allah ta khafu wala tahzanu, cewa kakka ji tsoro, kar kai bakin ciki. Sanda zaka mutu fa akwai istiqama.
Sai amalaku sun baka bashara cewa Allah ta khafu wa la tahzanu, kak ku ji tsoro, kak ku yi bakin ciki, kak ku damu. Wala wa abshiru bil janna, sannan kuma ku yi farin ciki da aljanna wadda ita ce makomarku, allati kuntum tu'aduna, wadda kuka kasance kuna ana muku alƙawarinta. Nahnu awliya'ukum fil hayati dunya, mu ne majibinta lamarin ku a rayuwar duniya, wa fil akhirah, a lahira ma haka. Walakum fiha ma tashtahihi al anfusu, a cikin aljannan kuna da abin da rai yake so. Duk abin da kake so a lahira to zaka same shi, duk abin da kake sha'awa zaka samu. Na nan duniya kai halakar da kai, akwai a lahira zaka samu. Walakum fiha ma tad'un, sannan kuna da duk abin da kuke da'awa, abin da za ku nema to duka za a baku. Kun banci abin ko? Sai Allah ce mene? Nuzulan min gafurir rahim, wato wannan kabaki ne daga Allah madaukakin sarki mai yawan gafara mai jin kai. In an ce nuzulan shine abincin da mai gida ke tattalo bakon shi na alfarma. In aka ce za ka yi bako na alfarma, za ka je a gyara ɗaki, a yi wane ne, a so kaji, a soya, a so naman rago, a yi farfesu, a yi wane ne, duk a gyaggyara ko? To wannan tarba kenan ta babban bako, to shine nuzulan. Wannan abin aljanna za ta zama wato masauki ne na babban bako daga wajen Allah mai gafara mai jin kai. Wa qala ta'ala, Allah cewa innal ladina qalu rabbuna Allah, lalle wanda suka ce Allah shine mahalicci musu masaka mu sannan suka tsaya gyam, fala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro tare da su, babu bakin ciki. Ulaika ashabul janna, wa'annan su ne yan aljanna, Allah ka samu a cikin su. Khalidina fiha, suna masu dawama a ciki, jaza'an bima kanu ya'maluna, sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Za mu ja birki a nan insha Allah ta'ala, sai Allah ka mako na gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakurai Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahitana, waj'alhu waritha minna, waj'al tharna ala man zalamana, wansurna ala man adana, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ويرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.